Har na sai tsammanin cewa da wuya in YouTube za su amince da ni a matsayin cikin za su kwashi garaɓasa da ake samu a ɓangaren YouTube. Kwatsam wata rana ina dubawa a YouTube Studio, kawai sai na ga sun rubuta mun. In karanta muku: "Congratulations Hausa Explorer, you are now a YouTube partner." Ma'ana suna taya na murnar kasancewa ɗaya daga cikin za su fara amfana da garaɓasar, ko in ce kuɗin da ake samu a duk lokacin da ka saka bidiyon ka a YouTube kuma har aka samu masu kallo suka kalla. Riban da ake samu ne ake raba tare da kai da ka ɗora bidiyo a shafukanka na YouTube. Shin ta yaya kuma waɗanne hanyoyi na bi har suka amince da ni, ko kuma suka ga cewa ya kamata a ce su fara ɗora talla a shafina na YouTube? Wannan shine abin da wannan bidiyon zai koya muku na matakan da na bi har zuwa lokacin da suka amince da ni domin in fara amfana da wannan program da ake kira YouTube Partners. Tafiyar fa ba abu ne mai sauƙi ba, na sha gwagwarmaya, na sha fama, kuma zan ba ku sirrin domin kuma ku fara amfana ta hanyar ɗora talla a shafin ku, kuma ku amfana da abin da ake samu. Sai dai kafin mu ci gaba, zan so ku danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawa domin sanar da ku da zamu ɗora sabon bidiyon mu. A lokacin da na fara harkar YouTube, na buɗe channel akalla ke kusan so huɗu, sai sun yi nisa kuma sai a dakatar da ni. Me yasa ake dakatar da ni? Saboda rashin bin dokar da ya kamata a ce na bi, ko kuma ban samu mutumin da zai guide ina yadda ya kamata in yi shi ba, ko kuma ban yi binciken yadda ya kamata in yi shi ba ta hanyar kallon bidiyoyin mutanen da suka kware a ɓangaren kuma da suka yi nasara a kai. Kamar dai yanzu ni daga ciki, domin zan iya kamar ni na yi nasara ta hanyar gwaji da ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, kafin nan a na huɗu na dace. Kai ma Allah kana ta fama da wani channel ɗinka kusan shekara 5 ko 6 baka dace ba. A ka'idojin da zan gaya maka yanzu, ya kamata idan wancan ta tsufa ka buɗe sabuwa domin sabon rayuwa, kuma a cikin wannan sabon shekara da muke ciki ta shekarar 2025. Ba buƙatar ɓata lokaci wani muku irin kurakuran nan ne a baya da yasa har aka rufe channel ɗin, ko kuma na ta koma baya, ko kuma na kasa samun ci gaba, saboda zan yi wannan bayanin domin ku kiyaye a bidiyo na gaba. Amma a yanzu zan ga muku irin matakan da na bi har ni nasara suka amince ni a cikin shiga wannan tsari na YouTube Partner. Ina yin wannan bidiyo ne takamaimai kan masu sha'awar fara yin bidiyo a YouTube kuma ba su da dabara, ko kuma su fara amfana daga abin da suke wallafawa a shafukan su na YouTube. Na san akasarin masu yin bidiyo saka a YouTube, target ɗinsu shine su fara amfana daga abin da ake amfana bayan an ɗora talla a shafin kana na YouTube. Saboda a wannan tafiyar na yi ta fama da yawa, na yi ta ɗauko wannan, haɗa wannan, haɗa wannan, kwance, haɗa wannan ya buɗe, kai in yi fassara ne, in yi wannan ne, in yi wannan ne, ka ɗauko nan ka haɗa, ka ɗauko nan ka haɗa, gaba ɗaya duka abu ne da nake kawai duk domin ganin cewa na yi nasara a rayuwa kuma na fara amfana daga abun da ni ma nake wallafa da kuma abun da ake samu a wannan kafa ta YouTube. Za mu iya kamar zuwa yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Duk da ko baya ga jajircewa akwai buƙatar addu'a. Jajircewar ka zai sa addu'a kai ta tasiri akan buƙatar da kake ita na ganin cewa kai ma ka fara amfana da wannan abu a matsayin wani ɓangare na samun kuɗaɗen shiga gare ka, ko baya ga kasancewar ba gare shi kaɗai ka dogara ba. A gurguje zan faɗa, duk da na san kun saba ji, amma kuma a gurguje zan faɗa irin bayanin abubuwan da ya kamata ka sani kafin kai ma ka samu shiga a ciki. Ya Allah kana hanya ko kuma zaka kama hanya zuwa ne matakin da kake so ka cimma na ganin cewa kai ma ka fara amfana da kuɗin da ake samu a YouTube. Doka ta farko ta shiga YouTube Partner Program ita ce akalla ana buƙatar ka mallaki subscribers, ma'ana waɗanda suka subscribing a sanin naka akalla 1,000. Wannan nisa nake ƙara tunatar da ku akan cewa idan wannan ne karan farko da kake kasance tare da ni, sai suka danna mana subscribe da kuma danna like domin sanar da kai da zarar na yi bidiyo irin wannan, domin nima in ƙara samun adadin masu bibiyata. Mataki na gaba shine ana buƙatar ka samu akalla 4000 watch hours, ma'ana jama'a su kalli bidiyon ka har adadin kallon ya ba da awa 4 cif ba tare da an samu yankewa ko kuma tangarɗa a ciki ba. Mataki na biyu kenan. Ko kuma na gefen sa, wanda in baka yawancin kai wannan, ka samu akalla mutum miliyan 10 su kalli guntu guntun da ake sakawa a short na ɓangaren YouTube, wanda bai wuce irin sakan 30 ba ko kuma sakan 25 ko kuma ƙasa da hakan nan, wanda zai ja 'yan kallo miliyan 10 a guntu guntun bidiyo da ake sakawa a YouTube cikin kwana 90. Wannan shine ɗayan gefen. Idan baka ita da 4,000, sai kuma ka amfani da ka da miliyan 10. Ina faɗa miliyan 10 na asalin wanda suke kalle guntun bidiyon ka mai sakan 30 ko kuma mai ƙasa da haka nan dan kare. Sai kuma dole mutum ya kiyaye da community guidelines. In ce community guidelines, ana magana akan dokokin da su YouTube suka kafa wanda suke son dole ka biyayya gare su domin gudun kaucewa cin zarafi ko kuma yada abin da ba sa so a yada wa duniya ta kalla, domin akwai ƙasashen da ake saka doka mai tsanani akan irin abubuwan da zaka saka a YouTube domin amfana da ƙasar. Wannan ne yasa suka samu tsatsaran cewa dole mutum idan kafin ka fara saka bidiyo a YouTube, dole ka bi matakan da suke so ka bi kafin nan. Ɗaya daga cikin matakan community guideline shine copyright, ma'ana kai amfani da fasahar wani, ko kuma kai amfani da bidiyon da wani ya amfani, ko kuma kai amfani da bidiyon wani ka ɗauko shi yadda yake ka duka saka shi a yadda ka same shi. Wannan suna faɗa akan haka nan.
Amma a bidiyo na gaba zan yi bayani akan yadda zaka yi amfani da bidiyon wani domin kai ma ka amfana a naka channel din, kuma ba tare da ya zama copyright ba, ko kuma ka ɗauko abun wani kai amfani da shi kai tsaye ba a yadda ka ɗauko shi ba. Mataki na gaba shine dole ka haɗa YouTube naka da kuma AdSense account, ma'ana wani bangare ne shi kuma inda can shine inda ake tara maka kuɗin da kake samu a lokacin da aka fara ɗora talla a shafin naka na YouTube. Abu na gaba kuma shine ka samar da content. Idan ce content, ma'ana abin da zai ja 'yan kallo su kalla channel ɗin naka. Misali, dole ne abin da ka saka a shafin naka na YouTube ya zama yana da ra'ayi, ko kuma jama'a suna ra'ayi domin su kalla su amfana da shi. Idan ka kiyaye haka, to dimun baka ankara ba, kai ma zaka ga irin saƙon da samu cewa "Congratulations", ma'ana muna taya ka murnar kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su amfana da tsarin na YouTube Partners Program, YPP. Wannan shine shafin na Hausa Explorer da nake saka wannan bidiyon da kuke kalla yanzu haka. Ina da akalla mutane 1760 da suke bibiya ta idan na saka abubuwa na. A zuwa yanzu na saka bidiyo 114, ƙasa da watanni 7 da kafa wannan channel din. Zan iya cewa alhamdulillah, duk da dai kwalliya tana bin kuɗin sabulu ta hanyar amincewa da dora talla a shafina na YouTube. Kasance wannan shine riba duk wani mai tsara bidiyo a YouTube. Kwanan nan saka wannan bidiyo da yake magana akan cewa yadda ake amfani da SEO domin ganin cewa bidiyon ka ya tafi. Sai kuma wato waɗanda kuke gani shine short video. Waɗanda kuke gani su ne short video da ake amfani da ka saka. Za ka ga irin wani yana da 6B, 126B. To a haka ake magana har sai ka tara miliyan 1 a cikin kwana 90. Wannan ba ƙaramin abu bane. Me za ka nemo ka saka zai tara maka wannan adadin? Yana da wahala sosai gaskiya. So idan kuka laga su, ga bidiyo sun saka nan kwanan nan guda ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar. Sai mu je ga asalin bidiyon da suka bani watch hours 4,000 da nake bukata ba tare da matsala ba. Bari ku ga jerin bidiyon da suka bani asalin 4000 watch hours ba tare da matsala ba. Bidiyo na farko shine gashi nan wanda yake da asalin kusan 49K views. Sai kuma aka samu wani da 50, sai kuma aka samu wani shi ma yana da 15K views, aka samu wani yana da 8.4, aka samu wani shi ma yana da kusan 4.9K views, aka samu wani shi ma yana da 4.8, aka samu wani yana da 3.9, aka samu wani shi ma yana da 3.7, aka samu wani yana da 2.4, aka samu wani yana da 1.8, aka samu wani least mafi karanci yana da 618, ma'ana masu kallo 618. Shi mafi karancin views da nake da shi a cikin wannan tsari na videos na da suka zanto su ne wanda aka fi kalla a wannan shafi nawa. Su suka sa YouTube suka ga cewa lalle ya kamata a fara dora talla a shafi na. Tafiya ce mai nisa, sai ka shirya mata domin kai ma ka fara amfana da wannan abu. To baya ga wannan sako na congratulation cewa lawali congratulation cewa yanzu Hausa Explorer tana daga cikin waɗanda za su fara amfana da revenue da ake samu ta hanyar ɗora talla a shafin na YouTube, inda suke gaya mun cewa "Congrats, you are a YouTube partner. Congrats, you are a YouTube partner. Now you can earn money, get creator support, get creator support and more." Suka ce mun "Let's go." Ni kuma da ma ina neman a tafi kawai, na biyu su muka wuce. Da na biyu su muka wuce, sai suka kawo ni cewa ai akwai hanyoyi da you are now a YouTube partner, start your earning journey, start making money, you need to turn at least one of the following monetization option. Kafin ka fara amfana da revenue dinmu ko kuma samun kuɗi a wurin, za ka dole sai ka kunna ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin gaba ɗaya. Akwai watch page ad, aka ce earn from ad and YouTube Premium on the watch pages. Idan har aka saka bidiyon ka aka saka talla a kai, za ka fara amfana da shi. Program din suna da yawa dai, akalla kusan sun kai kusan guda biyar, kuma dukkanin suna cike su gaba ɗaya. Wani bidiyo mai zaman kansa zan yi domin gwada muku irin yadda za ka cika wannan application, yadda za ka cika wannan programs din da za ka fara amfana da shi, kowanne da kuma amfaninsa da kuma ribar da ke tafe da shi mai gwaɓe-gwaɓe. Ranar farko da aka fara ɗora talla a shafi na, ranar na samu 0.30 dala kamar da kuke gani. Amma 0.30 dala a ranar farko, wannan Asabar da na fara kallon cewa sun ce min "Congratulation". To daga wannan ranar safiya na waye Lahadi sai na sun saka min 0.30 dollar. Tafi tafi, kafin ka ankara, daga wannan lokacin zuwa wayewar gari kuma sai na koma da dala 1 da sakan 30. Kafin ka ce haƙala, sai na ga na koma dala ɗaya da sakan dala 1.56. Ana haka sai na ga na koma dala 1 da sakan dala 1.60. Ƙasa da kwanaki 3 abun sai hawa hawa yake ta yi gaba da sai hawa yake ta yi, abun sai hawa kawai yake ta yi gaba. A bidiyo na gaba zan gwada muku irin adadin kuɗin da ake samu idan har ka samu mutum 1,000 ko mutum 2,000 har zuwa 7,000 ko 9,000 sun kalli bidiyon ka. Idan Kowanne mutum 1000 K views akwai kuɗin da ke tafa tare da shi, da kuma based on bidiyon da kake da shi, da kuma retainership, ma'ana har yadda yan masu kallo suka amfana ko kuma suka tsaya domin kallon bidiyon da ka wallafa musu a shafin ka. A ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, sai na ga cewa ina da $2.35 a cikin kwana 3 na samu wannan abu based on wannan cikin wannan kwanakin da aka fara kallon bidiyo na. To muƙaddara a ce yayi wata, ko kuma yayi wata 3, ko kuma yayi wata 2. A hankali hankali zan gwada muku irin abun da kowanne mai YouTube yake kwashewa, ko kuma akalla mai ƙaramin YouTube kamata da duka ban jima ba ko kuma bana saka bidiyo da yawa yasa nake samu duk wata, da kuma da kai ma idan kana ce kai ma zaka iya samu wannan abun. Don haka sai mu kiyaye, ba yawan saka bidiyo ba ne akai akai, a ingancin bidiyon da kuma asalin abin da yake tare da shi da yake jawo hankalin da masu zo kalla zai sa ake samun amfani a ciki. Idan zaka iya bidiyo duk sati, ko zaka iya duk wata, ko kuma zaka iya duk shekara, idan amma ya zama to idan ka saka jama'a za su tura su zo saka gaba ɗaya. Akwai bidiyo da na koyar da yadda ake amfani da SEO. Idan kun ci gaba da bidiyon shafin, za ku amfana da asalin hanyoyi da dabaru da za ku bi domin kuma ku fara amfana da arzikin nan na duniya da kowa ke kwasa. Na gode da lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe domin sanar da ku da mun sabbin bidiyon mu. Sai wani jikon wai kare ya zubar da garin kura.